Kafin a yi wallahi muna wahala ƙwarai, don in ka to da kaya fa, sai daga can sai ka to da wani. In ya to kila irin ka ɗauko buhu biyu hakan sai ya ɗauke ma guda, bayan ka wuce sai a koma ɗora ma shi. Amma gaskiya yanzu da an kawo aikin, gaskiya muna jin dama ƙwarai, sai dai a riƙa ma mashin ɗinka ka wuce, amma ba don ajiye suwa ba. Lallai muna jin dama dama.
Muna da buƙatoti da dama, amma dai babu wata kai ga gare mu, babu wata kai ta hanya. To ta hanyar nan da an yi muna da ita, ruwa sun ka zo suna kwashe hanyar. To shi na muka ce to ya kamata mu ko mu to mu taimaki kamar kanmu.
Al'ummar yankin Fadama da ke ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi da ke jihar Kebbi, arewa maso yammacin Najeriya, na ci gaba da kokawa a bisa hanyar da suka ce ita ce ɗaya tilo da suke kai kawo domin samun ababen more rayuwa. To amma sai dai a cewar mazauna yankin, hanyar ta kasance barazana gare su, musamman a lokutan damana. A cewar shugaban ƙungiyar 'yan acaɓa na yankin, Malam Abubakar Gwanau, sun ɗauki tsawon lokaci cikin wannan matsalar ta rashin hanya.
Muna da buƙatoti da dama, amma dai babu wata kai ga gare mu, babu wata kai ta hanya. To ta hanyar nan da an yi muna da ita, ruwa sun ka zo suna kwashe hanyar. To shi na muka ce to ya kamata mu ko mu to mu taimaki kamar kanmu. Mu zo mu saro itace, mu samu buhuwa, mu cika su da yashi, muna azawa sama, mu samu inda za mu bi mu wuce.
Shin ko wannan aiki da suke yi yana tasiri ga masu zirga-zirga? Tambayar da Malam Sani Zakiru ya yi tsokaci a kan ta kenan.
Gaskiya kafin a yi wallahi muna wahala ƙwarai, don in ka to da kaya fa, sai daga can sai ka to da wani. In ya to kila irin ka ɗauko buhu biyu hakan sai ya ɗauke ma guda, bayan ka wuce sai a koma ɗora ma shi. Amma gaskiya yanzu da an kawo aikin, gaskiya muna jin dama ƙwarai, sai dai a riƙa ma mashin ɗinka ka wuce, amma ba don ajiye suwa ba. Lallai muna jin dama dama ƙwarai.
Al'ummar dai sun ce sun yi ta ƙorafi ga gwamnatin da ta gabata domin a share musu hawaye, to amma sai dai a cewar su haƙar bata cimma ruwa ba. Lamarin da ya sa suka ƙara kiranye zuwa ga wannan gwamnati domin ta kawo musu ɗauki cikin gaggawa.
Muna kira ga gwamnatin ƙaura ta taimaka mana saboda Allah a yi mana ayyuki irin wanga da an ka saba an ga ana wa mutane.
Muna kira ga gwamnati ta yi ƙoƙari ta gyara mana hanya.
Muna neman gwamnati da Allah taimaka a yi mana wannan hanya mai zuwa da mana.
Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, IMS Online TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.